Barka mu sake saduwa a sabon bidiyo. Bidiyon mu na yau shine yadda zaka gano duk wata namba da budurwarka take kira. Ba ma iya budurwanka ba kadai, har kanwarka, kananka, abokinka da duk wata namba da kake so ka gano nambobin da take kira, zaka iya yi domin a yadda da kanka da kuma tabbatarwa da kanka hujja. Da haka muna ƙara tunatar da wanda bai yi subscribe ba ya taimaka ya subscribe, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa, sai ka zaɓi all. Hakan shi zai baka damar da zarar mun saki sabon bidiyo sai a sanar da kai. A da farko dai, kafin kai wannan aikin kana buƙatar application ƙwaya ɗaya. Da haka za mu je Play Store domin mu nuna muku application ɗin, ko kuma za ka iya zuwa Play Store. Application ɗin ya yi popular, don haka sunansa My MTN App. Da haka za ka iya yo a download ɗinsa kamar yadda kuke gani, gashi nan a kan screen ɗin wayar mu. So da haka za ka yi wannan aikin, amma kafin ka yi wannan aikin kana buƙatar ka karɓi wayar budurwar naka so ɗaya ta kawai domin ka yi amfani da number, ma'ana karɓar code ɗin da za a turo a cikin number ta. Da haka shi wannan application ɗin a wayar ka kaɗai za ka ajiye, ba wai a wayar ta ba, a wayar ka za ka ajiye. Kawai abin da kake buƙata, suna turo da wani OTP kenan, ma'ana a one time password. So da haka kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun shigo cikin application ɗin. So za ka ɗan jira shi yayi wannan process ɗin. So kamar yadda kuke gani, na ji daɗi ma da bai wuce da mu kai tsaye ba. Bayan ka zo za ka ga wannan 'yar akwatin, kawai za ka saka number ka kamar yadda kuka ga gashi mun saka number mu. Idan number budurwar naka ne, za ka iya cirewa, ko da number ka ta fito a gurin za ka iya cirewa ka zo ka sa number ta budurwar naka haka, misali kamar haka, ka gane? So bayan ka saka number sai ka yi wannan OK, sai ka taɓa wannan process ɗin. Bayan ka taɓa process sai ka jira shi kaɗan, ta iya yiwa su turo maka shi wannan OTP kenan, ma'ana one time password. Kamar yadda kuke gani gashi yanzu yana processing. So za ka jira shi kaɗan ya kammala. Kamar yadda kuke gani gashi nan sun yi mana notification ɗin, sun turo mana. So kai tsaye idan har application ɗin ya buɗe kamar haka, so abin da kake buƙata, ka riga ka ɗauki wannan password ɗin, misali za ka yi amfani da shi, ba za mu je gurin da za ka yi amfani da shi kai tsaye. So a nan gefen wayar mu, ma'ana hannun hagun wayar mu kenan, in kuka duba sama ga ɗigo-ɗigo nan guda uku a nan gurin, ma'ana zane-zane. So bayan ka taɓa su zai kawo maka wannan rubuce-rubucen, ga su nan da kuke gani a nan gurin, ga su home nan, ga account history, ga my subscription nan, duk ga su nan dai da sauransu. So idan har kana buƙatar za ka iya amfani da nambobi biyu, ma'ana switch user, kana so ka yi amfani da switch user ne, so za ka iya ka taɓa nan gurin kenan, ka gane? So za ka iya ka taɓa wannan gurin da kuke gani, ma'ana switch user kenan. Za ka iya bayan ka kashe za ka iya dawowa nan gurin domin ka rubuta a nambar ka idan har kana so har taka za ka ringa duba. Idan kuma iya tata ne kawai kai wannan process din, kawai abin da za ka yi, za ka wuce wannan guri da muka je kenan. So bayan ya zo kenan, yanzu gashi ya riga yana processing. So za ka jira shi. Misali fa idan har number ta ka saka, so already bayan ka taɓa nan gurin, abin da za ka yi, za ku zo za ku ga ga wani guri da aka sa account history. So kawai nan gurin za ka taɓa. A kamar yadda kuke gani yanzu gashi ya kawo mu wannan fuskar da kuke gani, ga call nan, ga SMS nan, ga data, ga BAS nan, ga recharge nan. So idan muna so mu duba kiran da muka yi da wannan wayar gaba ɗaya, kawai sa ka taɓa gurin wannan da aka taɓa call ɗin nan. So bayan ka taɓa gun call, kawai sai ka taɓa nan gurin, gashi nan. Idan kuka duba za ku ga gashi nan, ga kwanan wata nan, ga duk nambobin da muka kira nan a nan gurin, ga kuma adadin sakanin da muka yi ko mintunan da muka yi wajen kiran kenan. Idan kuka duba a ranar 4 ga watan 10 kenan, ga nambar da muka kira nan, kuma mun ci sakan 377. So a haka idan ma har baka gane nambar da ake kira ba, kana ganin kana da tantama a kanta, kawai ga gurin da aka taɓa download a call recorder nan. So za ka iya ka taɓa kan wannan download call record, sai za ka yi download ɗinsa. Misali haka idan SMS ne duka shi ma za ka iya ka duba, idan har an yi SMS duka za ka duba. Haka hatta data da aka yi subscribing za ka gani adadin data da aka ci. Sannan kuma idan recharge ne, shi ma za ka ga adadin recharge ɗin da aka yi amfani da shi da sauran duk abin da ya kamata. Sunan Nan gurin in kana so ka yi download din wannan, saboda zaka iya ka faɗa mata ta ce a'a, ƙarya ne, kuma lokacin da zaka buƙaci ka shiga gurin ta iya yiwa baka da data. So kawai zaka iya zuwa ka taɓa wannan download records ɗin nan. Bayan ka taɓa, zaka jira ya process ɗin. So kawai gashi nan, sai ka taɓa wannan download ɗin kenan. So zai tambaye ka ga gunda a ina kake so ka yi download kawai kake buƙata, ko kuma a zai tura maka a email ɗinka ne. So dai ya danganta gurin da kake buƙata. Mu bari mu taɓa kawai download. So bayan mun taɓa download, kawai sai ka zo ka taɓa wannan process ɗin nan. So kai tsaye bayan ka taɓa process ɗin nan, za ce a text kake buƙata, ko kuma a XLS kenan, ko kuma a PDF, ko kuma a document. So ya danganta wanda kake buƙata. To bari mu sa a PDF. Yanzu gashi nan mun yi allow. So kai tsaye idan kana so ma ka buɗe, za ka iya kai amfani, bari mu ce just one yanzu. So yanzu misali yadda kuke gani, kun ga a bayanan kiran da muka yi download kenan. So wannan shine zai baka damar da koda ka faɗa mata ta ƙaryata ka, ka nuna mata don kafa hujja. So wannan ita ce hanyar da zaka bi domin gano duk wani kiran da budurwarka take yi wanda ba tare da ka sani ba da wata namba ta daban. So wannan dai ita ce insha Allah. A mun gode, mun gode sosai da sosai da kasancewa tare da mu. Ku ci gaba da yi mana subscribing domin mu amfana baki da. Wassalamu alaikum.